Isra'ila ta amince da wani sabon dokar mallakar matsuguni a gaɓar yamma da kogin Jordan. India na karɓan bakunci kan wato bakuncin taro kan fasahar AI. Mutane da dama sun mutu a hare-haren 'yan bindiga cikin 'yan kwanaki a Burkina Faso. Gwamnatin New Delhi na shirin karɓar bakuncin wani taro na yini 5 kan fasahar ƙirƙira wato AI a wannan Litinin ɗin. Ana sa ran taron zai mayar da hankali ne kan zakulo amfanin fasahar da kuma matsalolinta, musamman ma yadda ake nuna damuwa kan makomar ayyukan da kuma wato tsaron yara. Firaministan Indiya Narendra Modi ne zai buɗe taron da ke kasancewa irinsa na huɗu a duniya. Ƙasar Indiya dai na kasancewa guda daga cikin ƙasashen da suka fi amfani da fasahar ta AI bayan ƙasashen Amurka da China. Ma'aikatar fasahar Indiya ta ce taron zai taimaka wajen yin hangen nesa ga duniya ta wato ta fannin AI wanda ake amfana ko kuma yake amfana ga kowa, ba kawai wasu kamfanoni masu ƙarfin ci gaba ba. Akalla baki 250,000 ne ake sa ran za su halarci taron da ma shugabannin ƙasashen duniya 20, ciki har da Emmanuel Macron na Faransa da kuma takwaransa na Brazil Luis Inacio Lula da Silva. Taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna shakku kan AI sakamakon yadda ake fitar da labaran kanzar kurege da kuma fayafayen bidiyo na ƙarya. Rahotanni daga Amurka ko kuma rahotanni na nuni da cewa gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka ta mayar da wasu mutane tara wato ƙasar Kamaru a sirrance. Kamar yadda wato jaridar New York Times ta ruwaito, a cewar rahoton yawancinsu na da kariya a wato Amurkan akan matakin da aka ɗauka a kansu, kuma babu ɗan asalin Kamaru a cikinsu. Yawancinsu dai sun ce ba su da masaniya kan inda za a kai su har sai da aka ta su a cikin jirgi. Jaridar ta kuma ce an tura su ne zuwa ƙasar da ke yammacin Afirka a ranar 14 ga watan Janairu daga Alexandra. Kawo yanzu dai gwamnatin Trump ɗin bata sanar da wato ko kuma kawo yanzu dai gwamnatin Trump bata sanar da kulla wata yarjejeniya da gwamnatin Kamaru ba kan karɓan baƙi daga wasu ƙasashen. Gwamnatin Isra'ila ta amince da sabon shirin da za ta ko kuma ta ce zai sauƙaƙa wa Yahudawa su mallaki filaye a gaɓar yamma da kogin Jordan. Sai dai Isra'ila na shan suka kan wannan mataki daga Falasɗinawa da kuma wasu ƙasashen duniya. Shirin da zai baiwa hukumomin Isra'ila su fara ba da rajistan filaye a wasu yankuna. Kazalika duk wanda ya yi ikirarin mallakar filin zai nuna takardar shaidar mallaka. Sai dai ana ganin hakan zai yi wuya sakamakon yawancin filayen da ke gabar yamma da kogin Jordan ba a yi musu rijista ba a hukumance. Sai dai kuma hukumomin Falasɗinu sun yi watsi da wannan shiri, inda suka yi ikirarin cewa Isra'ila na ƙoƙarin mamaye yankin. Kazalika ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma wasu ƙasashen Larabawa sun caccaki matakin. Sai dai ministan tsaron Isra'ila ya ce hakan na da matuƙar mahimmanci saboda tsaro da kuma iko ga Isra'ila a yankin. Fiye da Yahudawa 'yan kama wuri zauna 700,000 ne ke zaune a gabar yamma da kogin Jordan da kuma gabashin birnin Kudus, tare da Falasɗinawa wato kimanin miliyan 3. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin tsaro a Burkina Faso sun ce 'yan bindiga sun kai hari wata runduna ta soja a arewacin ƙasar. Harin na jiya Lahadi na kasancewa daga cikin hare-haren da suka zafafa kaiwa a cikin 'yan kwanaki 4 da suka gabata, waɗanda suka yi sanadin mutuwar mutum 10. Ko a ranar Asabar an kai wato hari kan wani sansanin soji da ke arewacin garin Titawo, inda harin ya lalata wani ɓangare na sansanin, sai dai babu alƙaluman waɗanda suka mutu a hukumance.
Ce. Ministan harkokin cikin gida na Ghana ya ce Ghanar da ke da iyaka da Burkina Faso ta samu rahoton da ke nuna cewa harin na Titao ya ritsa da wata motar dakon kaya ɗauke da masu safarar tumatir daga Ghana. Hukumomin tsaro sun kuma ce wasu jami'ai da dama sun mutu a wani hari da aka kai sansanin soji da ke Tanjari a gabashin Burkina Faso. A cewar su, bisa dukkanin alamu maharan a dukkanin yankunan na da haɗin baki. Burkina Faso da ke ƙarƙashin gwamnatin soji tun bayan juyin mulki na shekarar 2022 na ci gaba da fama da rikice-rikicen ƙungiyoyin da ke gwagwarmaya da makamai waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida. To labaran kenan zagaye na farko a halin yanzu.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji yadda alakar diflomasiyya ke ƙara kulluwa tsakanin ƙasashen Masar da Somaliya. Za kuma a ji yadda a Najeriya ake danganta ci gaban ayyukan raya ƙasa ko akasinsa a jihohi wato da wato siyasar sauya sheƙa daga jam'iyyar adawa zuwa jam'iyya mai mulki, amma mu fara da siyasar jihar Adamawa. Gwamnatin jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya, ko kuma gwamnan jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya, Ahmad Umar Fintiri, ya yi martani kan raɗe-raɗin da ake yadawa cewa zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Fintiri ya ce a yanzu baya shayin karawa da kowa a zaɓe. Gwamnan ya bayyana hakan ne a gabanin ziyarar shugaba Bola Ahmad Tinubu a gobe a jihar, ko kuma wato a jihar ta Adamawa. Ga kuma tattaunawar gwamnan da wakilinmu na Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro.
Ai in siyasa na al'umma ne, in siyasa na jama'a ne, kowane ne ya zo mana ka yi competing da kowa. In kai kana ga ka isa ka ci zaɓe, in kai kana ga ka isa ka ci primaries, ka zo a buga da kai. Idan wanda yana so ya shiga bai ji tsoro ba, kai da kake ciki me yasa kake jin tsoro tun da gidanka ne?
To, mai girma gwamna, wasu suka ce kamar gwamna Fintiri yana alfahari haka kamar da yawa. Wasu suna son su ji me yasa kake irin waɗannan maganganu musamman a wuraren taruka haka.
Ba cika baki bane. To ina ne muka taɓa faɗi? Dama menene jarin siyasa? Ka tsaya ka ci, ka tsayar ka ci, ka ciyar da mutum. Wa suka ciyar sun taɓa cin zaɓe ne? Da yawansu masu maganan nan APC nan shiganta suka yi. Da yawansu masu maganan nan ba su taɓa tsaya steady a APC ma a zaɓe ba. Idan an je an yi primary sai ga pap sun tafi sun tsaya a SDP, kuma za mu so mu fitar musu da postansu da suka yi tsaya zaɓe a wata jam'iyya. Yan ba muna iya ne, in ba su ba, ba wani kuma da ya isa. Kuma idan suna magana, abin da yake bani mamaki shine yadda suke cika baki ana barazana saboda kana jin Hausa. Jin Hausa ai ba shine abin da ake buƙata a yi siyasa da shi ba. Barazana kuma ba shi ba ne. Ka zo mana, ka zo ka gaya mana a idonmu, ko kuwa mu je fili. Ai mu yanzu ba mun je fili ka gani ba. Ai na gaya maka ba kamfen na je ba. To in wanda ya isa ya je tara mutanen nan ya yi barazana. Yanzu mutum biyu, dama ina tsoron adawa ne ma in su ma sun kai fiye da haka. Ai siyasa dole ka samu adawa. Ai ba zuwa aljanna ba ne. Kana ibada mai kyau ma wasu za su zarge ka don kana neman aljanna, balle ma kana neman duniya wanda akwai competition. Ya za ka na expecting dama babu adawa? Ai mu in babu adawa ma ba mu jin daɗi, sai mu ɗauka kaman zai sa in tafi barci.
To tunda mai girma gwamna ya ce baya tsoron adawa, to nan gaba ina ne ake tsammani watakila wani abun da watakila nan gaba ko za a ganka ko takara ko mene kake so ka cimma a siyasar ka?
Yanzu tukuna ina kan wannan aiki da jama'an Adamawa suka bani, kuma sun yarda da ni, kuma sun yarda da yadda muka riƙe ragar mulkin, kuma muna musu abin da ya kamata, muna kula da 'ya'yansu, muna kula da lafiyansu, muna musu aiki, muna gina sabbin kasuwa, sabbin makarantu. Yanzu ka duba dai, shugaban kasa muka kira shi ya zo zai commissioning projects da muka yi. Project da shugaban kasa nan zai yi bai kai 5% cikin abin da muka yi ba. Kuma kai ka yi yawo, na san tun da kai yan jarida kun iya shiga da fita, bincike shine aikin ku. Kun ga abin da muka yi wanda baya cikin abin da mai shugaban kasa zai je kusa a zuwan shi nan ya yi commissioning.
To gwamnan jihar Adamawa kenan Ahmad Umar Fintiri a tattaunawarsa da wakilinmu a Yola, Mubarak Ali Sabo Yaro, gabanin ziyarar shugaba Bola Ahmad Tinubu A yau a jihar ta Adamawa. To a ci gaba da kawo muku rahotanni kan batun sauya shekar gwamnoni a Najeriya, ana dai ganin ci gaba da ayyukan ko kuma ci gaban ayyukan raya ƙasa ko akasinsa a jihohi. Al'amari ne da yanzu ake dangantawa da siyasar sauya sheƙa daga jam'iyyar adawa zuwa jam'iyya mai mulki. Ana dai hangen cewa waɗanda ke sauya shekar, musamman gwamnoni da 'yan majalisun dokoki, kan samu wani tallafi daga gwamnatin APC, inda da dama ake zargin cewa kin sauya shekar zuwa jam'iyya mai mulki kan karke da rashin samun wani tallafi na musamman. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya duba mana wannan yanayi a kudu maso kudu da kudu maso gabashin Najeriya.
Jam'iyyun adawa da irin su PDP da ADC musamman na ci gaba da cewar ba za su aminta da salon siyasa irin na jam'iyya mai mulki ta APC ba, inda suka ce tana amfani da matsin lamba mai cike da barazanar bibiyar laifukan duk wasu da ke adawa da gwamnatin. Da haka ne ma jam'iyyar PDP ke zargin cewar daukacin gwamnoninta sun fice zuwa jam'iyyar ta APC sakamakon wannan barazana ta bita da kulli. Wani kusa jam'iyyar ta PDP kenan ke cewa ruguguwar sauya sheka da gwamnonin ƙasar ke yi ba zai taɓa karya lagon jam'iyyar ta PDP ba. Kawai yanzu dai da daman 'yan siyasar adawa na zargin cewar duk wani gwamnan jiha da baya cikin jam'iyyar APC, to shi da jihar tasa kan zamo Allah sarki a irin kulawar da gwamnatin tarayyar ta APC za ta basu. A yankin kudu maso gabashin Najeriya mai jihohi biyar, akwai jam'iyyun APGA da na Labour da har yanzu ba su sauya sheka ba, kamar dai Alex Otti na jihar Abia. Alex Otti ya ce, "Ina cikin jam'iyyar Labour kuma zan ci gaba da gina ta domin jam'iyya ce da ta kawo ni kan mulki." A yankin na Ibo dai akwai jihohin Ebonyi da Imo da Enugu da dukkaninsu suke PDP a da, amma yanzu ke cikin jam'iyyar ta APC mai mulki. Paul Ikona ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Abia.
APC has taken over Abia State.
Ya ce jam'iyyar APC ta kama jihar Abia a yanzu sakamakon jama'a da suka sauya sheka. Sannan jihar Anambra a yanzu jirwaye ce da kamar wankan jam'iyyar APGA, amma ta APC ce a yanzu.
Abia is APC. Anambra is APC APGA.
Janye tallafin farashin litar man fetur dai da shugaba Bola Tinubu ya yi, kudade da kan shiga aljifan gwamnatin ta tarayya da ma na jihohi da ƙananan hukumomi sun ninka nesa ba kusa ba, wadda hakan nema aka nunar dalilin da yasa gwamnonin ba sa cewa uffan kan bakar azabar da talakawan ƙasar ke cewar suna sha. Irin salon kashe kuɗaɗe dai a ayyukan raya ƙasa da gwamnatin ta tarayya ke yi a yanzu watakil ka iya mai da zargin 'yan adawa ya zamo gaskiya. Misali, gwamnatin ta ante kimamin sama da naira tiriliyan 2.41 a yankin kudu maso kudu na Niger Delta da dokacin jihohinsu ke cikin jam'iyyar ta APC a yanzu don giggina hanyoyi da gadoji kimanin 13. Sai kuma yankin kudu maso gabashin Najeriya na kabilar Ibo mai jihohi biyar da kuma biyu daga ciki ba sa cikin APC ɗin, inda suka karke da naira biliyan 407 da ɗoriya. Dr. Abubakar Onomu mai sharhi ne a harkokin siyasa.
Beyond the immediate economic hardship and insecurity.
Ya ce ba da bayan matsala ta matsin tattalin arziki da ta tsaro, akwai fahimtar cewar gwamnati na amfani da wasu hukumomi da suka kamaci 'yancin kai, wato hukumomi irin su EFCC da ICPC masu yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, inda ake amfani da su ana matsin lamba ta siyasa ga abokan adawar siyasa a ƙasar.
Perceived as tools of partisan pressure.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To yayin da ake shirin fara azumin watan Ramadana, yanzu haka kayayyakin masarufi sun fara tashin gwauron zabi duk da kiraye-kirayen da malamai ke yi na sauƙaƙa wa jama'a domin ganin sun gudanar da ibadar cikin sauƙi. Ko yaya shirye-shiryen azumi yake a jamhuriyar Nijar? Wakiliyar Mutula Amadu ta duba mana lamarin a jihar Agadas, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Kamar sauran matan duniya, matan Agadas kafin soma azumin watan Ramadana sukan yi wasu shirye-shirye na musamman don gudanar da ibada. Sai dai a kowace shekara, kwandon uwar gida musamman ma kan gamu da ƙalubale sanadiyar tsadar kayayyakin da ake tanada don buɗe baki da sauran hidimomi na cikin gida. Kamar yadda za ku ji daga bakin wasu da na ci karo da su a babbar kasuwar Agadas.
Kuka ba ta tabuwa ita, gaskiya tana da tsada, a ce tiya jika 3 su ne talaka ke samu ya buɗe baki, tunda ba kowa ba yake da halin sayan shi ba. Sukari shi ma ya Ƙara sukari 120. Sauran abubuwa babu masu.
To azumi da ya zo ba kuɗi. Yanzu gashi nan na zo in sai kan shi, an ce sai na ba da dala 60.
Saboda shirye-shiryen azumi.
Da muna sayan kwamitar 80, yanzu ta kai dala 100.
Tausaya ma talakawa, balle cikin wannan lokaci akwai wahala ƙwarai.
Sa'adatu Adamu, ɗaya daga jagororin ƙungiyoyin mata a Agadas da na yi hira da ita kan batun na shirye-shiryen azumin watan Ramadana, kira ta yi ga mata da su ci gaba da haƙuri kan wanda suke duk da tsadar rayuwa.
Lalle wata ne da yake son haƙuri, wata ne na ibada, wata ne kuma da yake son abin da za a ce abin rayuwa daidai gwargwado. Su mazan su yi adalci, su ji tsoron mahaliccinsu, ko kuma matan abin da aka samu aka kawo a yi tawakkaltu alallah, kuma albarkacin watan Ramadan ko baka da abin nan, cikin yarda Allah, darajar wannan wata Allah zai kaɗo maka ko ta dalilin wani ne ka samu ka yi abin da kai baka da ikon yin shi.
Sai dai shugabannin 'yan kasuwa a ta bakin Aminu Waje cewa ya yi bana dai kayan da ke fitowa daga ƙasar Algeria gaskiya farashin su ya sauka, inda ya kira ga 'yan kasuwa na su duba su rage don kowa ya ci amfanin wannan ragi.
Algeria tana bambaɗo kaya cikin garin Agadez kamar a ba da su kyauta, ga sanan mutane na gani kowane kota ana sauke motoci. Kenan 'yan kasuwa masu kuɗi su san abin da za su yi, su kiyaye, su tausaya ma talakawa, a rarrage kaya a saida sauƙi don kowa samu ji daɗi.
Shugabannin ƙungiyoyin da ke kokowa da tsadar rayuwa kira suka yi ga gwamnati da 'yan kasuwa da su duba su ga halin da ake ciki, ganin yadda a Agadez aka mai da tsadar kaya a lokacin Ramadana kamar al'ada, duk da cewa wasu kayan na cikin Agadez ne, in ji Muhammad Abubakar, shugaban ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu yaƙi da tsadar rayuwa.
Mafi yawanci duk idan watan azumi ya gabato, to ko kawai sai ka gano cewa abu yana dala 10, lokacin azumi ya gabato ga amina 20 har ya kai 30, har ma ya fi ƙarfin talaka. Gwamnati ta shiga cikin wanga yanayin, ko da kuwa ce daidai wanga wata ne kawai.
Daga cikin shirye-shiryen soma azumin watan Ramadana, mata kan buɗe makarantun koyar da girke-girke, wannan kuma ta shafukan sada zumunta na zamani da zai taimaka musu wajen haɗa kayan buɗe baki don farin cikin iyalai. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a Jamhuriyar Nijar.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen Masar da Somaliya na ƙara zurfafa. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya sanarwa takwaransa na Somaliya Hassan Sheikh Mahmud cewa Alƙahira na goyon bayan su 100% kuma za su ci gaba da taimaka musu a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda da ma haɗin kan ƙasar. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
Alaƙar diflomasiyya tsakanin ƙasashen Masar da Somaliya na ƙara zurfafa. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya sanarwa da takwaransa na Somaliya Hassan Sheikh Mahmud cewar Alkahira na goyon bayan su 100% kuma za su ci gaba da taimaka musu a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda da ma haɗin kan ƙasa. Sojojin Masar da tuni suka sauka a Somalia za su kasance a cikin rundunar wanzar da zaman lafiya ta Ƙungiyar Tarayyar Afirka a ci gaba da tallafawa dakarun na Somalia da ke fafutukar tabbatar da zaman lafiya tun bayan rushewar gwamnati a shekarar 1991 da faɗin ƙabilanci da ma ɓullar mayaƙan jihadi na Al-Shabaab. A wata tattaunawa da tashar DW, Ricardo Fabian, babban daraktan ayyuka a cibiyar nazarin rikice-rikice ta ƙasa da ƙasa a yankin arewacin Afirka, ya ce akwai tseren neman tasiri a wannan yankin.
So Egypt overall is concerned with initially Ethiopia.
Ya ce Alkahira na son tabbatar da cewar ƙasashe masu rauni sun ƙarfafa kuma ba za su zama wani wajen wasa da ƙasashen duniya masu ƙarfin faɗa a ji za su yi ta sukuwarsu a gefen tekun Bahar Maliya ba.
Ultimate concern by Egypt, the fact that
Ƙasar Somaliya da ke wani yanki a kusurwar Afirka tana zaune ne akan wasu muhimman mahaɗa ta tekun Bahar Maliya da tekun Adin. Kazalika ƙasar na da iyaka mai tsayi da ƙasar Habasha. Taɓarɓarewar siyasar ƙasar Somaliya na da nasaba da ɓallewar da Somaliland ta yi a shekarar 1991, wanda tun daga wancan lokacin ta gaza samun amincewa a tsakanin ƙasashen duniya. To sai dai hakan ya canza, inda a shekarar 2024 Habasha da Somaliland suka kulle yarjejeniyar da ta baiwa Habasha damar shiga tekun Bahar Rum. Kazalika a baya-bayan nan ƙasar Isra'ila ta zama ƙasa ta farko da ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a hukumance. Somaliya na ci gaba da mayar da hankali akan al'amuranta na cikin gida. Ga Mogadishu, fa'idar kasancewar sojojin Masar a cikin ƙasar ba lalle ba Yana da alaƙa da tsaron tekun Bahar Maliya, a cewar Ricardo Fabian, babban daraktan ayyuka a cibiyar nazarin rikice-rikice ta ƙasa da ƙasa a yankin arewacin Afirka.
To make sure that there is sufficient.
Ya ce ban abin da suka sa a gaba shine ƙarfafa iko da yankin Somalia da kuma tabbatar da cewar sun sami isasshen goyon baya daga ƙasashen duniya wajen amincewa da gwamnatin tarayyar Somalia a matsayin ƙasa mai iko.
To reject any attempt by other countries.
To yanzu haka dai a halin da ake ciki, wasu ƙasashe irin su Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Saudiya su ma suna da sha'awar ƙara tasiri a nahiyar Afirka, inda Isra'ila ma ke nata ƙoƙarin.
To a gaida Binta Aliyu Zurmi. Yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda 'yan mata da ke rayuwa a yankunan da ke fama da talauci a ƙasar suka samu tallafi daga shirin Zango Boot Camp mai fafutukar tallafawa mata a Accra. Shirin yana mayar da hankali ne wajen baiwa mata horo kan sana'o'in dogara da kansu. Wakiliyarmu Rahmatu Abubakar Jawando ta aiko mana da rahoto a kai.
Rashin aikin yi na ci gaba da takaita damammaki ga mata da yawa a mafi yawan al'ummomin ƙasar Ghana, inda samun ayyukan yi da horar da ƙwararru ke da ƙalubale. Amma ga waɗannan matasa mata, dogaro